Hanyoyi guda bakwai da za ka bi domin samun kuɗi a YouTube channel ɗinka cikin sauƙi. Number one, yin bidiyon nasiha ko labari mai ƙarfafa zuciya. Misali, yadda matashi ya tashi daga arewa, ya tashi daga cikin talauci, ya zama mai kuɗi. Misalin number one kenan. Kana iya amfani da murya kaɗai, wato voice over, ba har sai ka nuna matashin a bidiyo ba. Za ka iya amfani da AI apps ko CapCut, ZM ko InShot wurin saka rubutu da sauti. Number 2, ƙirƙiri bidiyon wa'azi ko karatun addini, Islamic content kenan. Misali, hadisi, tafsiri, rayuwar sahabbai, darussan aure da dai sauransu. Yana matuƙar jan hankalin masu kallo daga cikin gida da kuma ƙetare, musamman idan ka haɗa da tarihin annabawa da kuma sahabbai. Number 3, labaran rayuwa ko tatsuniya da darasi. Yin storytelling da Hausa kamar Budurwa da Akuya. Part 1. Idan an ƙare da tambaya, misali, sai ka ƙare labarin da tambaya, sai ka ce, "Shin me kuke tunanin zai faru a nan gaba?" Irin haka yana ƙara maka views da kuma watching hours. Wannan yana ƙara ma content armashi. Number 4, tattaunawa da masana ko mutane masu ilimi na sani. Kamar tambayar malamai ko ƙwararru. Misali, wani irin kasuwanci ya fi dacewa? Misali, za ki iya karatu novel da sauransu, sai ki amfani da wayanki ta hannu domin ƙarfafa wannan kasuwar taki. Number 5, yin sharhi kan abubuwan da ke trending, waɗanda suke faruwa yau da kullum. Misali, kamar abubuwan da suke faruwa a lokacin nan, mutuwar Allah ji kanshi Ɗantata da kuma Buhari. Irawa ko zanen waƙoƙi masu darasi shine misalin number 7. Idan kuma za ka iya haɗa cartoons ko hotuna masu motsi, wannan ma zan fara koyar da shi nan ba da jimawa ba. Amma sai idan followers ɗina sun kai 10K a Facebook. Don samun monetization da kuma kuɗaɗe a YouTube cikin ɗan ƙaramin lokaci, ka daure ka yi mana subscribing don Allah, kuma danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora za a sanar da kai.